Masu kallon mu dai da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, insha Allah rabi gashi mun dawo jihar Kano, wanda dawowar mu jihar Kano da ikon Allah kuma za mu ci gaba da kawo muku wasanni a wannan lokaci. Saboda haka yau kuna tare da Musbahu Kano YouTube. Kamar wayanda suka dan babba da saƙonni suka ce a bawa Autar Mamman, insha Allah rabi ga mu mun dawo jihar Kano, tun da dama sun riga sun yi gaba. To muna jira sun Allah da za ku ji mu da su a wannan lokaci da sauran kuma shi ma garkocin da wanda suka ƙara ba da sako suka ce a bashi abu daga baya, shi ma Allah da muna nan muna dakon sa, za mu haɗu za a bashi wannan saƙonni. Saboda haka kuna da tare da mu Musbahu Kano YouTube, mun dawo jihar Kano, sannan za mu koma sati mai zuwa idan Allah kai mu, mun dama dan ƙara shiri ne mu kuma komawa, wanda mun zo mu dan ga gida sannan mu koma in Allah ya yarda, inda za a ci gaba da wasa a garin Gwagwalada. Muna muku fatan alkhairi. Masu kallon mu, gani ga a wato Dogon Bagon Zayyanu, wanda dai kun san Dogon Bagon Zayyanu, kun san Dogon Bagon Zayyanu, mun rabu da shi tun daga garin Gwagwalada, to garin Gwagwalada, amma yanzu gashi ya zo. Alhaji Haruna Ford Authority da ya ce a baka naira 5,000 tun a garin Gwagwalada, me za ka ce masa yanzu ga 5,000 tun da ka riga ka to ne?
Wallahi yana godiya sosai da sosai. Ubangiji Allah ya kara arziki, kuma na gode, na gode sosai. Ubangiji Allah ya kara arziki, kuma dan da ya ce za a yi, za a yi wa. Ka sai ya ce za a yi dambe da Alasar, za a yi.
Za a yi, baka ji tsoro ba?
Tsoro ai ba taɓa kwana na tashi da tsoro ne ba. Za a yi dambe wallahi, dambe in Allah ya so za a yi, ko ni ko shi, in Allah ya so.
To masu kallo ku biyo ma har Haruna Ford Authority, saƙon ka ya zo ya ce ya gode. Masu kallon mu, masu kallon mu, gari nan manan yanzu haka tsakanin Dogon Bagon Zayyanu da yaron nan Shagon Sama'ila daga ɓangaren kudu, shine mai hula. Masu kallon muka kuma muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin olsa. Maganin olsa da ikon Allah idan ka siya ka sha za ka rabu da olsa in Allah ya yarda. Mutane da yawa sun sha sun rabu da ita, Allah ya kawo musu sauƙi, kuma mune muku fatan alkhairi game yadda kuka sani. Ga dai dan banna Dogon Bagon Zayyanu shine daga ɓangaren gurma da shi da dogo da shi da Shagon Sama'ila, ya cire hular shi ma ya ce ya tsaya ya je kai hularsa ya dawo. Ta ga nan Shagon Alabo ya ba shi karatu daidai inda ya kamata, ya dawo kuma gurin yaro mai lissafi Dogon Bagon Zayyano. Dogon Bagon Zayyano gashi nan, Dogon Bagon Zayyano ya dafe shi ba, gashi nan. Ni na gaya muku fa wannan daidan bai ta Dogon Bagon Zayyano ba.
Allah ka ba mai rabo sa.
Ga dai dan banna, ga dai dan bannan masu kallon mu, masu bawo Kano yadda yake kawo muku wannan dambe. Yaron nan fa la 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 la, Autan Sama'ila nan fa yana da kyau fa, amma ya gamu da bai lissafi ba. Ganyar
Autan Sama'ila gashi na ana ɗauki
ya gamu da yaro mai lissafi. Ga dan bannan, ga dan bannan, ga dan bannan. Ayya ayya, gashi nan ne ya ƙara samun sa ba, ya buga ƙafa shi ma ya ƙara fa samun sa ba. Gashi nan ne ya ce ya tsaya a nemi ido, ko ya ce idonsa. To ga dan bannan an ƙara koma masu kallon mu, ga dai dan bannan zuwa Kano yake kawo gonan dambe, gashi nan dai. Ayya ta ayya, na gaya muku ba wannan dambe mai kyau ne. Shagon Sama'ila yaro ne mai wayo, shi ma mai naci kuma, sai dai kuma an fi shi lissafi ba. Dogon Bagon Zayyani ya fi shi lissafi a damban. Gashi nan, ayya, gashi nan ne. To wanda kuka turo a kafa ɗan bici kuɗi, in Allah kama gobe za mu je har asibiti kuma mu je mu kai masa abubuwan da kuka turo mishi da ikon Allah. To yawa.
Masu kallon mu, ga bana an ƙara komawa tsakanin dai dogon bagon Zayyanu ɗin nan dai da kuka sani da shi da shagon Sama'ila, shi ne mai farin wando. Ya dame shi ba, ya kai masa hari wanda yaran nan na gaya muku da mai wayo da mai lissafi. Ga dai nan nan ana ƙare, gashi nan to. Ayya, ayya, ya same shi haka, amma yaron ya ɗauke dukan fa. Na gaya muku yaron yana da wayo shi ma, saboda haka ayya, ya fasa, gashi nan. Wayo da wayo, wayo da wayo. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan. Ayya, ya ƙara samun sa ba. Ga dai lambar nan. Ayya, ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya, ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya, ga shi nan dai, yaron mai wayo ne shi ma. Dogon bagon da ya riga lissafi. Na ga muku yaron ya ƙi ya tsaya, ya same shi a daidai shi ma kuma. Yaron kaga ya same shi da wayo ko? Ayya, ya ƙara samun sa fa yaron, amma dukan yaron babu ƙarfi sosai. Ta ya raka shi a waje ya gudu, ya ji ba zai iya dawowa ba. Yaron ya ji masifa. To ga dai mana tsakanin Bago Ramadan da shi da dogon mai masauki daga ɓangaren Gurmada. To Bago Ramadan fa zarra ce ya hau fa kan dogon mai masauki. Wannan fa dogon mai masaukin fa yana da kyau, amma Bago Ramadan ciki yake ne ba ga nan fa. Gashi nan dai. To dogon mai masauki fa ya rufe cikin fa, ya rufe cikin. Ga dai nan bana. Ayya! Ta. To Bago Ramadan fa wannan zarar da ya hau ina ganin yana ganin cin ta fa. To dogon mai masauki ba. To dogon mai masauki ya yi gatari. Alhaji Babangida Saba a bari. Usman mai kifi Abbatuwa Lagos. Ga ya sama da shi. La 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 la, Alhaji Basir mai rago Abbatuwa Lagos. Ka yi ƙoƙari ka kawo naman rago. Usman mai kifi ya yi ƙoƙari ya kawo kifi, amma ba ku bar shi an ba da kifin nan ba, da an ba da kifi da an samu matsala. Allah kiyaye. Ga dai damban nan, ga damban nan an gama yanzu. Eh mana kunya sai ke ji ake ci. Ga dai damban nan ya alimri mu murza. Masu kallon mu, ga dai damban nan ya alimri mu murza fa ya gamu da wani gajeren Jamus. Ga dai damban nan. Ta shagon Jafar fa ya cika bakinsa da tsumma. Shagon Musa ne fa.
Kai ka ga wani alkabu da aka yi da shi. Dab da buhu. Dab da buhu.
Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Shagon Jafaru. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya. Ya suma da Shagon Jafaru wallahi. Wai ya zubi na kai, ku riƙe shi, ku daga shi. Ku daga shagon Jafaru ba, wallahi shagon Musa ya zubar. Gani ba ya kanka mai kai wannan ba, wala ku kawo agaji shagon, ku cire matsin man, ku cire ma wannan tsumman daga bakin sa fa, kai ku cire ma tsumman nan fa. Gani ba, to an cire, ya fa cire da kansa ba. Gashi nan ba mu san wace damuwa yake faɗa ba, Allah ya kiyaye. Gashi nan ba ya gama da shagon Musa, wallahi shagon Jafaru fa. Allah kiyaye gaba. Shagon Musa ya yi mugun ɓanna. To masu kallon mu, ga wani dan nan, wannan sabon dan ban wayansa a miƙe fa yake, sai dai Allah kiyaye, baya sun kai da wuyan, wallahi sai dai Allah kiyaye. Gashi nan to Alai Basiri mai rago, kun samu wani mai ƙarfi, gashi nan na gaya muku kansa a tsaye yake, sai dai Allah kiyaye. Gashi nan amma ba mai ƙarfi ne, gashi nan duka ke ta ko ina, amma an same shi sai dai Allah kiyaye. Na gaya muku ga ƙarfi ba dabara bi yake ba ta, wallahi idan aka same shi sai dai Allah kiyaye. To labari fa ya ƙwace shi, amma fa ya ji duka fa, gashi nan fa, amma za su koya masa. Ga kwata-kwacen sa nan naga suna ho ho, ga nan kwata-kwacen suna nuna masa ya dinga sa kari, gashi nan kamar yadda kwata-kwacen suke ƙara gaya masa ya sa kari. An yi mafaɗa baya sa kari, amma an ce ya dinga sa kari, gashi nan yanzu ya sa karin, gashi nan, amma ba mantawa zai tunda bai saba ba. Bari ku gani, ana fara bugawa zai manta. Gashi nan to shi ke na fa ya manta, ko gani ko? Amma bai manta ba, ya ƙara mai da karin. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, mai ƙarfi ne wallahi, dukan bulala yake. Gashi nan, gashi nan, ta ayya ya manta da karin, na gaya muku. Ga nan ya ƙara mantawa da karin, wallahi har yanzu bai a dake shi a daidai ba. Ga nan ya manta da karin, kun gani ya manta da karin, gashi nan an sumar da shi, amma wallahi bai faɗi ba, ƙarfinsa ya hana ya faɗi. An ƙara samun sa, dukansa ake ba kari. Gashi nan ya tafi, billahi lazi ina na gaya muku cewa wallahi na gaya muku sai ya suma, ya Allah kiyaye. Kari babu kari dole ya faɗi, amma farkon wasa ne dole. Gashi nan wannan coach ɗin Saroget ya kamo shi, yana ƙara gaya masa, gane zai fesa masa ruwa bayan an riga an suma da shi. Matsalarsa akwai ƙarfi, amma bai san yadda zai ɗaga karinsa ba. Allah kiyaye gaba. Gashi nan akwai ƙarfi, ƙarfi na cin tuwo.
Ina al'ummar garin Jos, musamman masu son sayan kayan abinci na musamman ingantattu waɗanda aka aminta da su, to albishirinku, ga sauƙi ya zo muku kusa. Alhaji Abdullahi Jos ya buɗe katafaren wurin sayar da kayan abinci da makulashe a babbar filazar Okonkwo da ke a Ahmadu Bello Way, shago mai lamba 4. Ina masu buƙatar sayan kayan abinci da suka hada da shinkafa, wake, taliya da kuma makaroni? Ina masu buƙatar sayan kayan sinadarin daɗaɗa abinci? Ina masu buƙatar sayan kayan sanyi domin su more rayuwarsu? Da dukkanin kowaɗanne irin kayan abinci da kayan makulashe, idan kuna buƙata, za ku iya garzayawa a wannan shagon na Alhaji Abdullahi Jos da ke a Ahmadu Bello Way, Okonkwo Plaza, shago mai lamba 4, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08039430999. Muna duban hanyar ku.
Ƙaura ta Arewa, ga matashi na matasa, Aliyu Salihu Kogunan 'yan kabana nan.
Ina al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa, musamman al'ummar yankin Sarkin Mafara, Sarkin Baura da ta Galadima Ɗan Galadima, haɗi da mazaɓar 'Yan Kaba da mazaɓar Kumburki da mazaɓar Gabaki, dukkanin al'ummar wannan yankin na Ƙaura ta Arewa, to ga naku ya zo, ɗan ɗanku matashi na matasa a ƙarƙashin tafiyar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba, matashi na matasa, domin ya wakilce ku a majalisar zartarwa ta jihar Zamfara. Ina kuke al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa?
Ba ku zo ku ceci yankinku, domin kuwa matashi na matasa Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shirye yake ya yi fafutuka a shekara ta 2027 domin ganin ya samo ma wannan yankin incin shi. Ku hito ku zaɓi Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shekara ta 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Ga